Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan shiri. Barkanmu da zuwa tashar gidan Editing TV, muna godiya. Kamar yadda dai kuka sani, tasha ce wacce muke kawo muku labaru daban-daban wanda suka shafi rayuwarmu na yau da kuma yau da kullum, da dai abubuwa da sauransu. Yau kuma shirin namu zai magana ne akan cece-kucen da ake yi akan mutuwar wai Halima Atete. Magana dai ya cika ko'ina, ya cika yanar gizo-gizo da ko'ina dai ana ta bayanai, wasu su ce gaskiya ne, wasu su ce ƙarya ne. A zahirin gaskiya wannan magana dai ba gaskiya ba ne. Halima Atete tana nan raye da numfashinta, kuma tana nan tana yawo ko ta ina lafiyanta ƙalau. So saɓanin maganganu dai na mutane yake sa irin haka dama. Haka kawai kana rayuwanka ma sai a dinga cewa wai ka mutu ko a'a ya ne, ka yi accident ne da sauransu. Kamar yadda muka samu haƙiƙanin gaskiya, mun gano cewa tana nan a raye kuma cikin ƙoshin lafiya. Wannan dalilin ya sa muka ce to mabiyanmu wannan shafi bari mu fito mu faɗa musu domin mun san akwai gaskiya tsakaninmu da su. So duk abin da muka sani shi muke faɗi. Saboda haka a zahirin gaskiya dai tana nan a raye, tana rayuwanta. So ku dai mabiyanmu, duk wanda ya zo ya kawo muku labarin cewa ta rasu, to ba gaskiya ya faɗa muku ba. Mu dai kawai mun fi son ku kasance da mu, insha Allah za ku na samun haƙiƙanin labaran gaskiya. Mun gode, mun gode, mun bar ku lafiya.